Sayyidina Maulana.
Ya samarin ahada Allah da kai zan farawa. Allah gafarta wa ya fada ka karawa. Baba Sharu Sani lafiya ya ta nunawa. Duniya girma annabi da sansa tsira ne babban masoyina.
Farkon mafaɗi.
Baba Sharu Sani ya ce da ni in rera ta. Dama aikun san ta fada ce ala gafarta. Shi ya munce man ya yarda dan in fafata. Ni kuwa zan dora in yi ta yin ta iyalai na ga Maulana. Ina masu son annabi to ku tafawa ɗansa. Baba Sharu Sani Allah ya ma alhairinsa. Dan yau ka ci gari saboda ya da muhabbarsa. A ci ka barka a nan taɓa ka gara a rungume ban murabbina.
Farkon mafaɗin da masu faɗi suka kasa faɗa, kai aka fara faɗa a duk halittu Sayyidina Maulana.
Wanke murabbina kowa ya ni zan ka, balle wasu har su faɗa ban san sidi suna hauka. Su ne ba sa san sa zuci tabbas ba shakka. Baba ka bar su kawai da sannan Allah zai kama su murabbina. Allah ban gajiya a ko da yaushe na roƙa. Allah nuna ma isar Rasulallah gunka. Dan soyayyarka da shugabana mai Makka. Kai ni ziyararsa in ji ina farkon mafaɗi ga Maulana. Ya mafaɗin kalma ta la ilaha illallah, ko kalmar shaida kai ka cika ta ta zam jimla. Kai aka wa komai sha ambato da Abdallah, dan garamar bayi madogara da fa'i jalabi masoyina.
Farkon mafaɗin da masu faɗi suka kasa faɗa, kai aka fara faɗa a duk halittu Sayyidina Maulana.
Wa Allah ya faɗi cicib iyaka har ƙarshe, shi ya faɗo Allah hatalitu suka gane shi. Kaji mafi mafaɗa faɗin faɗaɗɗu shi ne shi, kan su faɗa ka faɗi in ka faɗa ba masu faɗa ma'aikina. Farkon alƙalami da lauhu kai suka fara faɗa, Allah ya yi duka mala'iku kai sun ka faɗa. Dukan manzanni da sun tafo kai sun ka faɗa. Adam har Nuhu balai su Ibrahim Halil na rawana. Musa ya faɗi za ka zo ya nemi a tada shi, dan al'ummarka saboda ka wuce aikin shi. Isa ɗan Maryam akwai cikin littafin shi, Ismuhu Ahmad ya ce kana nan Yasin wal Qur'ana. Attaura Injila har Zabura ko a ina, suffa ko hali yana cikin sabon ƙauna. Du Alƙur'ani halinka ne zaujin nana, kyakkyawan hulki da halkusan da kai ya uswatul hasana.
Farkon mafaɗi.
Baban Fadimatu farin uban daga talikai, Allah na murna in ya ji an faga mashi da kai. Ba shiga harkar da du ta zamto san ba kai, kai ne ƙofarsa ba a shiga sai an fita ta kamar suna. Allah mai girma yana faɗa fi Alƙur'an, ya ce kwai da'a ga annabi to shi kenan. Kwari mai da'a ya yi wa Allah ne kenan. Tabbi girmansa ban taɓa jin tamkarsa ba ya na rawana.
Tabbas aya ne, kai manzan Allah wallahi ai alhairi ne, shi ya wuce hairi ya sanya hairi hairi ya habibina. Allah shi ya faɗa annabi mai girma ne ai, sannan mai ƙarfi mai daraja gun Allah ne, wanda ke yi wa da'a mana sirri ne, ya ce mami ne gun malakuta amintacce na rabbana.
Farkon mafaɗin da masu faɗi suka kasa faɗa, kai aka fara faɗa a duk halittu sayyidina Maulana.
Ranar wai sun so su karyata shamin Allah, makiyan Allahu sun je gun shabi balla, sun ce shi ne da gaske da har Rasulallah, to ya kirayi wata ya zo ya tsaga shi a gabansu su arna. Take Rasulallah ya nuna girma Allah dai, sai ya kirayi wata ya zo ya tsaga biyu ɗin dai. Take ya ji doka suna ta su masu ɗin dai, ai dama sun san annaba ya kai babu kamar shi sarki na. Shin ko kun manta itatuwa ke shaidarsa, in ya kira bishiya ta zo gabansa harbinsa, tana ta labbaika gun shi da ba a tamkarsa, ban ji kamatai ba Rasulallahi abun soya habibina.
Farkon mafaɗin da masu faɗi suka kasa faɗa, kai aka fara faɗa a duk halittu sayyidina Maulana.
Ya na gaban goshi ilahu ban ji kamar kai ba, kai ne mai suturar da babu mai ita ya abba, kai ne mai magana da izinin Allah rabba, kai ne Allahu ya baiwa suna nai babba, kai ne mai tayar da wanda ya mutu ya abba, kai ne sufarsa ban taɓa jin tamkar kai ba, kai ne wankan rabu wanda bai taɓa dauɗa ba, kai ne shakun dom babu uban da yake jama, ka wuce Yusuf kyau domin kai aka marshi ma, ka fi Sulaimanu mulki dan ka kai mai ma, ka fi su Musa tan da danka ne aka san girma, ka wuce ɗan Maryam isar ka ce gunai shi ma, duka annabawa sai da kaso suka zamsu ma, ba domin kai ba ba tsira kai ne rahama, ya mai alhairi har dabba kaiwa ita ma, shin har kuffaru sun san ya fi gaban girma, ka sabu jahal ya san annabu ne dama, sun san bai ƙarya bai cuta shi ne dama. Allah dan girma annabi domin aikinsa, domin dangalamar bakin ƙofar ɗakinsa. Ya Allah sarki saboda kyawun yatsansa, dan sarkin zuciyarsa dan halinsa da aikinsa, domin zoben shi Allah domin butarsa, dan hijirarsa da ya yi saboda aikin hajjinsa, dan su Abubakari Umar Ali Usmaninsa, Allah dan Hamza da Jafaru dan sallarsa, domin dan Abbas dan Farra'u da aikinsa, dan Shabu Ɗalib da sanda ya yi wa dagunsa, domin Fadimatu Hassan Husaini jikansa, dan matayensa da ‘'ya'yayensa da tsaftarsa, domin dubansa don ummarsa da gashinsa, domin zakkarsa da nafularsa da ruhinsa, domin yawunsa don bakinsa da hannunsa, Allah don harshensa don idansa da hancinsa, domin sarkinsa don mashi don takobinsa, don ranar yaƙin Badar Uhud don sirrinsa, don tafiyarsa sama don sirrinsa da haskensa, don maganar da kamai don Amina da aubansa, saboda sharu.